Ɓaci. Waɗanda ka kiraye-kiraye saboda matsalar tsaro jihar Zamfara a sa mata dokar ta ɓaci, jahilai ne, ba su san abin da ake cewa kundin tsarin mulki na Najeriya ba, kuma ba su fahimce shi ba. Sannan idan an ce a sa dokar ta ɓace a jihar Zamfara kan matsalar tsaro, me yasa shi tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle Buhari bai sa mai dokar ta ɓace ba? Me yasa Abdulaziz Yari Abubakar shi ke ne Jonathan ko kuma me ake ce mashi Buhari bai sa musu dokar ta ɓaci? Ai tun lokacin shi Dauda ai gadon matsalar.
Allah ya mana jagora. Muna ci gaba da tattauna a cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa. Bari mu duba batun da ke tayar da kura a daidai wannan lokaci a kafofin sada zumunta ko kuma kafofin yatsa labarai na social media. Alhaji Sani, akwai mutane da ke ta kiraye-kiraye shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓace kamar irin jihar Zamfara taku saboda matsalar tsaro da aka ce takici taki canyewa, da kuma jihar Benue da ake ta faɗan Fulani makiyaya da sauran mutanen gari, da kuma jihar Kano da rikicin siyasa ya kici ya canyewa. Idan har shugaban ƙasa ya karɓi wannan kira, ya kake ganin kujerar gwamnati take cikin haɗari a Najeriya?
Ai tun lokacin da muka fara bayanai da kai wurin lokacin buɗe shirin namu da muka yi, na maka bayani cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai da hurumi na ya cire zaɓaɓɓen gwamna ko zaɓaɓɓen 'yan majalisar dokoki na jiha na kowace jiha, domin kundin tsarin mulki na Najeriya bai ba shi damuwa ba. Wannan ya yi ma demokaradiyya zagon ƙasa, kuma ya yi ma kundin tsarin mulki na Najeriya illa, domin kowa ya sani Bola Ahmed Tinubu cikakken ɗan siyasa ne, is a Democrat. Ni shaida ne, domin lokacin da shugaba ƙasa Olusegun Obasanjo yana son ya shekara ta 2006 yana son ya mu kundin tsarin mulki kuskurima
don ya je tuna
don ya zarce a karo na uku, ni ina ciki.
Tun a lokacin
'yan siyasa da suka yi gwagwarmaya muka tabbatar da cewa na abu bai faru.
Tun a lokacin.
Bola Ahmed Tinubu da shi da marigayi Lawal Kaita da marigayi Abubakar Rimi da marigayi Wada Nas da Abakar Atiku Abubakar da Nnia Nwodo, Ezekwesili Nwodo, da shi marigayi Dim Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, da shi Bola Ahmed Tinubu yana gwamnan Lagos, muka yi meeting a ƙauyen su tsohon shugaban jam'iyyar PDP shine Ezekwesili Nwodo a ƙauyen Obollo-Afor. Muka yi meeting.
Ashe kai gwagwarmaya.
Muka yi meeting, muka yi tsaye, muka yaƙi wannan tenure elongation ɗin, wannan tazarce ɗin da shugaban ƙasa a wannan
Olusegun Obasanjo ya kawo.
So kaga ba ƙaramar illa ba ce a ce kai da an kai gwagwarmayar NADECO da kai, aka yi gwagwarmayar June 12 da shiya, aka yi gwagwarmaya ta AD da shiya, muka yi gwagwarmaya da shiya. Shi Tinubu da ya gani ya san na san shi, zai ce mami ga Alhaji. Amma yau a waye gari a ce tsantsan tagariyar ɗan siyasa da muke dube irin Bola Ahmed Tinubu zai yi tsaye kare kundin tsarin mulki na demokradiyya, zai yi tsaye kare demokradiyya ga da aka daɗe ana gwagwarmaya aka samu demokradiyya ta dawo ga tun lokacin a Janar Sani Abacha, yau a ce an waye gari shi kai ma demokradiyya karan tsaye.
Zagon ƙasa.
Saboda haka sashe na 305 sakin layi na 1 har zuwa na 11, babu inda ya ba shugaban ƙasa dama ya kafa dokar ta ɓaci. Waɗanda ka kiraye-kiraye saboda matsalar tsaro jihar Zamfara a sa mata dokar ta ɓaci, jahilai ne, ba su san abin da ake cewa kundin tsarin mulki na Najeriya ba, kuma ba su fahimce shi ba. Sannan idan an ce a sa dokar ta ɓace a jihar Zamfara kan matsalar tsaro, me yasa shi tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle Buhari bai sa mai dokar ta ɓace ba? Me yasa Abdulaziz Yari Abubakar shi ke ne Jonathan ko kuma me ake ce mashi Buhari bai sa musu dokar ta ɓaci? Ai tun lokacin shi Dauda ai gadon matsalar tsaro ya yi.
Sannan idan ka ce ka sa dokar ta ɓaci a jihar Zamfara, jihar Benue, jihar Kano kan matsalar tsaro, to jihohi nawa za su rage ma Najeriya? Arewa maso yamma gaba ɗaya, jiha biyar suna da matsalar tsaro. Sannan arewa ta tsakiya tana da matsalar tsaro, Naija tana da matsalar tsaro, Plateau tana da matsalar tsaro, Nasarawa tana da matsalar tsaro, Kogi tana da matsalar tsaro, Abuja ma na da matsalar tsaro. Ina za ka kamawa? Idan ka dawo arewa maso gabas, Maiduguri wannan sananne ne, shekara 17. In ka zo jihar Yobe, ita ma tana da matsalar. In ka zo jihar Taraba, akwai matsalar tsaro. Inda matsalar tsaro bai yi kamari sosai ba shine jihar Gombe da jihar Bauchi da jihar Adamawa. Amma sannan in ka zo kuma a kudu maso gabas, ai jihohin kudu maso gabas, Anambra tana da matsalar tsaro, Imo na da matsalar tsaro, Abia na da matsalar tsaro, Enugu ci da dama dama da Ebonyi, har Ebonyi na da matsalar.
Kusan dai duk ƙasar ta bi.
Duk ƙasar gaba ɗaya. In ka zo ƙasar tasu ma ta Yarabawa, ai ta ma tana da matsalar tsaro. To ina zai sa dokar ta ɓaci? Kashi 2 bisa 3 na Najeriya, in yace zai sa dokar ta ɓaci jihar Zamfara da jihar Benue da jihar Kano har Rivers ɗin, to jihar kashi 2 bisa 3 na Najeriya zai samu dokar ta ɓaci. Musan da cewa shi ba ɗan siyasa bane ko ba Democrat bane, yana son ya jawo ya dawo da mulkin sojoji a Najeriya kenan.
Wani Allah kila in aka ce aka aiwatar da aka, wasu za su ce kila zargin da ake ta tunani yayi abin da Bahaushe ke cewa sare sara hauka zudda yawu. Akwai mutanen da ke ganin cewa kila waɗanda suke zarge-zarge cewa a ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu kila zai ansa kiraye-kirayen mutanen wancan yanki da ke ganin su sun gaji, kawai a raba ƙasar.
Magana shi raba ƙasa daban, magana raba ƙasa wannan bai da bambanci da shirme. Ai shi wanda ya haihe ita Biafra ɗin, Dim Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, mu ya gaya mu da amma kusanta ne, ya ce shi ya haihe Biafra ɗaya ta ce, sannan ya kashe ta, ya mutu da ita, tunda an za a binne shi da tutar Najeriya. Saboda haka maganar wani Biafra da makana yi, shi wanda ya Biafra, ubanta kakanta da ya haita ya kashe ta da kai ne, da an mu muka ruye shi da tutar Najeriya an karuye shi. Kuma a matsayin tsohon sojan Najeriya, ba tsohon sojan Biafra ba. Sau haka wa'annan yara kawai su suna biɗa hanya ce kawai na abin nan, duk mai rai dole ya ci abinci, samu hanya da za su ci abinci, suna ɗan abubuwan suna barazanar su, domin dukkan wani ɗan siyasa a kudu maso gabas dole ba yanda za a yi ya zo ya sa ta ƙuri'a ko ya wani rashin mutunci ko ya wani rigging ko ya ci zaɓe, sai ya haɗa da irin wannan ƙungiyoyin na rashin mutunci na Biafra da sauran da IPOB. Da bisa haka ni ina kira ga shugaban ƙasa da ya yi tsaye ya mutunta kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi kuskure ma. Babu inda duk wani wanda yake son wanda matsalar tsaro domin a sa dokar ta ɓaci a jihar Zamfara, maƙiyin demokaradiyya ne, maƙiyin Najeriya ne, maƙiyin 'yan Zamfara ne, kuma shi abai son zaman lahiya. Ya kamata ta hukumomin tsaro su kama shi, domin mi babu inda kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba da dama na a sa dokar ta ɓaci a kowace jiha a Najeriya. Saboda haka, a bisa ga haka, ana so in wanda dambarar siyasar Kano da matsalar rikicin sarauta na Kano, shi ma a kawo wannan hasumi domin a sa dokar ta ɓaci. To da aka yi yaƙi ake Kano, tun da aka ce an cire Aminu Ado Bayero, kotu ta dawo da shi, an dawo da Sanusi Lamido Sanusi, a kwaɗe mutum nawa aka kashe cikin garin Kano?
Akwai mutane Yanzu batun Duka masarautun biyu sun fitar da ko ana ganin raɗe raɗin shirye-shiryen cewa za su yi hawan sallah, wannan yana iya haifar da rikice-rikice.
Tun nawa aka kashe? Gida nawa aka ƙone? Wannan ita Doka, ita hukuma tana da mata hana hawan sallah, domin ba dole ne hawan sunna ba. Ba inda an ka sunan tashi hawan sallah, al'ada ce. Kuma wannan irin dambarwar sarauta ta Kano ai tana gaban kuliya, tana gaban kotu. A bari kuliya ita kotu ta ce ga wanda a sarki ta ce, ka gane ko?
Alhaji Sani, bari mu muna ƙoƙarin naɗe tabarma wannan shirin duba da lokaci. A daidai wannan lokaci, matsayinka na da daɗin ɗan siyasa wanda da jin duk mai kallon mu yana sauraron mu ya san cewa ka yi gwagwarmaya, ka daɗe a siyasa. Wace shawara za ka ba wa gwamnoni Da sanatoci da su 'yan majalisun dokoki na tarayya a daidai wannan lokaci da ake ganin kowane lokaci idan ta kaɗa ma shugaban ƙasa zai iya aiki masa da sako su kuma su aiwatar?
To, kira da nake so in kira ga shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi, 'yan majalisar wakilai na ƙasa da 'yan majalisar dattawa na ƙasa shine duk abin da za su yi, ko musulmi ko krista, su ji tsoron Allah, kuma su sani cewa al'umma suke wakilta, sani cewa zaɓo su an kai, sani cewa mutane suka wakilta, sani cewa ƙasar nan suke wakilta. Kuma ya ta'allaka, ya zama dole gare su su yi tsaye su kare wannan demokaradiyya da muka wahala muna gwagwarmaya ta dawo. Allah dawo ta shekara 26 uninterrupted democratic rule, babu wani tsaiko ko wani tsangwama da aka samu. Saboda haka babu wani dalili da ɗan majalisar dokoki na ƙasa ko wakilai na ƙasa ko ɗan majalisar dattawa na ƙasa ba zai aiki da kundin tsarin mulki na Najeriya ba, ko kuma dokokinsu na cikin gida su ne standing rules nasu. Babu, bai kamata su yi ma kundin tsarin mulki na Najeriya karan tsaye ba. Sannan ina kira ga al'umma, zaɓe ya ƙara ya fara matsuwa shekara ta 2027. Duk ɗan majalisar wakilai na ƙasa ko ɗan majalisar dattawa na ƙasa ko ɗan majalisar dokoki na ƙasa wanda bai wakilci al'umma kamar yadda ya kamata wakilce su ba, to idan zaɓe yi shekara ta 2027, su yi amfani da katin zaɓen su su dawo da shi gida.
So masha Allah, daga ƙarshe akwai wani kira da kake da shi ga al'ummar jihar ka ta Zamfara?
Abin da nake kira ga al'ummar ta jihar Zamfara, a zanna lafiya. Wannan kiraye-kiraye da maƙiyan Allah, maƙiyan jihar Zamfara ke na cewa a sa dokar ta ɓace, sun ba su fahimci me ake ce ma kundin tsarin mulki na Najeriya ba. Shugaban ƙasa bai da wannan hurumi, kuma isgilanci ne, sannan yi ma kundin tsarin mulki da demokradiyya karan tsaye ne idan shugaban ƙasa ci gaba da haka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
To masha Allah, Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kun ga yadda tattauna mu ta kasance tare da Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, tsohon ɗan takarar gwamna a shekarar 2011, 2015, 2019, kuma ɗan jam'iyyar APC a halin yanzu, kamar yadda muka tattauna da shi, inda ya mana ƙarin haske game da abin da ya shafi a sha'anin rikicin jihar Rivers da kuma wasu al'umma da ke ta kiraye-kiraye a kafofin sada zumunta cewa a saka dokar ta ɓaci irin ta jihar Rivers a jihar Zamfara, Benue da jihar Kano. Kuna da dama ku shigo ku kalubalanci tattauna da muka yi tare da shi, ko kuma ku yi ƙarin haske, ko kuma ku shigo a tattauna tare da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa a jihohi da dama daga nan kafar talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina. Muna godiya ƙwarai da gaske a karo na biyu da muka tattauna tare da kai.
Allah saka alheri.
To masu kallon mu, a madadin hukumar wannan kafar talabijin ta Tozali, Jamilu Abubakar Isa nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da alkhairi, ya kuma yi mana jagora, ya yanta mu a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka da muke neman gafararsa. Allah ya taya mana ga baki ɗaya. Mu assalam, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.